Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku. Wanda insha Allah yau mun kawo hanyar da za ta taimaka miki ko za ta taimaka maka wajen magance matsalolin kunne. Misali, idan yaron ku ko yaron ki yana fama da matsalolin kunne, ko ciwon kunne ne, ko dattin kunne, ko wani matsala da yake da samun mutane a kunne, to insha Allah ga ta hanya da za ku yi amfani da ita domin ku ga kun magance wannan matsala din. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha din, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To insha Allah idan kina fama da wannan ko kina tare da wanda suke fama da wannan matsala din, matsalolin kunne, ko mace ko namiji ko yaro ko babba, yanda ko za a haɗa wannan sinadarin shine ana so ki nemo tafarnuwa ko da guda uku ce. Idan kika nemo tafarnuwa guda uku, sai ki samu man kwakwa ko man zaitun. Ki nemo tafarnuwa guda uku, ki samo man kwakwa ko man zaitun. So idan kika samo su, so yanda za ki haɗa shine za ki samu wannan man ki juye shi a ɗan abin da za ki tafasa shi, ko in ce ki soya shi. So sai ki nemi wannan tafarnuwan ma sai ki zuba a ciki, sai ki fara soya shi. Ana so ki soya shi sosai har sai wannan tafarnuwa ɗin ta yi baƙi. Idan tafarnuwan nan ta yi baƙi, so wannan man shi za ki sauke ya huce. Idan ya huce, to wannan man shi za ana ɗauka ana ɗiga yaron a kunne. Ana so kuma a ɗiga shi sau uku a rana, ma'ana za ki ɗiga mar da safe, za ki ɗiga mar da rana, sannan kuma za ki ɗiga mar da daddare. Kin ga kenan sau uku a rana. Inda kina yi, tafarnuwa nan da kika tafasa shi za ki ɗiga, to insha Allah dandanan za ki ga wannan matsalolin kunnen, za ki ga an samu sauƙin su. Za ki ga wannan matsalolin kunnen suna tafiya ba tare da an sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo namu ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.